أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Ridwan Ahmad Ridwan. A yau safiyar Asabar, 2 ga watan Mayu, shekara ta 2020 miladiya, wadda ya zo daidai da 9 ga watan Ramadan a shekara ta 1441 bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu sauraro, ‘yan uwana kuma malamaina sun yi umarni in gabatar da bayani a taƙaice akan tarihin annoba ko kuma annoba a cikin tarihi. An ba da maudu'i kamar haka: alwaba wa ta'un fi tarikh. To, da farko ina so in yi bayani akan bambanci da ke tsakanin alwaba da annoba. Alwaba annoba ce, at-ta'un ita ma annoba ce. Bambancinsu a nan shine, at-ta'un annoba ce wacce take kama wasu al'umma a takaitaccen wuri, a gari takaitacce ko gari guda ɗaya. Ita kuma alwaba annoba ce wadda take mai faɗi, wadda ta mamaye yankuna masu yawa ko garuruwa masu yawa ko societies ma masu yawa. Wannan shine bambanci a tsakaninsu. To, idan muka bibi masadir tarihul Islam, a manya-manyan littattafan tarihin musulunci, kamar irin su littafin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir, da kuma littafin Alkamil fi Tarikh na Ibn Asir, da kuma Siyari A'lamin Nubala na Imamu Zahabi, sun kawo tarihin annoba a doron ƙasa. Annoba ba sabuwar aba ba ce a doron ƙasa. An yi annoba daban-daban, kala-kala, masu ban al'ajabi, masu tsoratarwa a tarihin duniya. Da farkon fari ina so in fara da bayani a taƙaice akan annoba ta farko wadda malaman tarihi suka fara rubuta labarinta, suka yi recording ɗinta. Ita ce Ta'un Justinian. Ta'un Justinian da Turanci suna kiranta da Plague of Justinian. Annoba ce mafi haɗari, mafi muni daga cikin manya-manyan annoba na duniya wadda aka yi su. Wannan annoba ta faru ne a ƙarshen ƙarni, ko in ce zamani na tsakiya, Middle Age, ƙarshen Middle Age. A ƙarshen Middle Age, zamani na tsakiya, wannan annoba ta ɓarke wadda aka rasa rayukan al'umma kimanin miliyan 100 suka rasa rayukansu. Annoba ce kuma wadda ta fara a garin Constantine. Constantine nan ne capital na daular Romawa ta gabashin duniya. A wannan gari na Constantine, wacce take capital ce ta daular Romawa na gabashin duniya, a nan annoban Justinian ya ɓarke. A lokacin nan ana da kimanin shekara 541 bayan haihuwan Annabi Isa alaihi salam. Annoban nan ta ci gaba da ci kaman gobarar daji har zuwa shekara ta 750 bayan haihuwan Annabi Isa alaihi salam. An rasa rayuka sama da miliyan 100 a cikin wannan annoba. Babban malamin tarihi Thomas Mockaitis, wadda yake babban malamin tarihi ne a jami'an DePaul wadda take garin Chicago, DePaul University wadda take garin Chicago a nan yankin America a yau, ya yi bayanin cewa dalilin da ya sa watan nan annoba ta Justinian ta ci rayuka masu ɗimbin yawa miliyan 100, dalili kuwa a wannan lokaci shine al'umma ba su san yadda za su yi mu'amala da annoba ba idan ta ɓarke, ta hanyar wanda suke cikin gari kada su fita tsallaka su tafi wani garin, wanda suke wajen wannan garin da annoban ta ɓarke su kuma kada su shigo cikin garin da annoban ta ɓarke, tare da ƙarancin sanin yadda za a yi mu'amala da wanda suka kamu da cutan, ma'ana likitocin da suke lura da wanda annoban ta kama su ba.
Ba su da protection, ba su da ababuwa wadda suke za su kare su daga kamuwa, daga halbuwa su ma da waɗannan cutan a lokacin da suke treating ga wanda suka kamu da wannan annoba. Wannan babban malamin tarihi Thomas ya ce ɗaya daga cikin abin da ya haddasar da wannan annoba ta Justinian ta yi worst kenan a cikin karni na, ko in ce zamani na tsakiya a cikin zamunna na tarihi. To idan muka tsallaka a taƙaice a gurguje, akwai a dai still a ƙarshen zamani na tsakiya, ƙarshen Middle Age, an sake samun wata annoba ta ɓarke wadda aka kira ta da Ta'unul Aswad, da Turanci ana kiranta da Black Death. Black Death annoba ce wadda take worldwide, wacce ta game duniya baki ɗaya. Ta mamaye garuruwa da yawa na arewacin Afirka, ta cinye garuruwa da yawa na Asiya, kuma sannan ta cinye garuruwa da yawa na ƙasan Turai. A cikin wannan annoba na Black Death, a Ta'un al-Aswad, an rasa rayuka kimanin miliyan 200. Rayuka miliyan 200, wanda a wannan lokaci malaman tarihi suke bayanin cewa kusan rabin al'umman duniya ne suka rasa rayuka a cikin wannan annoba ta Ta'un al-Aswad. Musamman a Turai, al'umma sun rasa rayukansu fiye da yankin Asiya, fiye da yankin Afirka, wadda percentage 30% zuwa 60% na Europeans a wannan lokaci sun rasa rayukansu ta hanyar wannan Black Death ɗin, Ta'un al-Aswad, wacce ita kuma ta ɓarke a daidai ƙarni na 14 bayan haihuwan Annabi Isa alaihi salam. So hakanan a ƙarshen zamani na tsakiya again an sami kafuwar daula ta Musulunci, wanda Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan ya bayyana a garin Makka, bayan cutarwa na Qurayshawa kamar yadda muka sani a cikin tarihi, Allah subhanahu wataala ya ma Manzo sallallahu alaihi wasallam umarni da ya hijira da shi da sahabbansa zuwa garin Yasriba. Garin Yasriba gari ne wadda yake an ruwaito daga Nana Aisha tana cewa gari ne wadda yake mai gari mafi yawan kamuwa da annoba, mafi yawan aukuwa da annoba a doron ƙasa. Ma'ana garin Yasriba gari ne mai yawan fama da annoba iri-iri daban-daban, lokaci bayan lokaci, fiye da sauran garuruwa a doron ƙasa. A ruwayan Nana Aisha radiyallahu anha. So Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bayan ya isa garin Madina da shi da sahabbansa da ɗan wani lokaci, annoba ta ɓarke a garin Madina wacce malaman tarihi suka kira ta da annobar malaria. Annoba ce wadda take mai zafi, mai tsanani, wanda da yawan sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallama sun yi fama da ita. Daga cikin manya-manyan sahabbai na Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda suka kamu da wannan annoba akwai Sayyidina Abubakar Siddiq da kuma Sayyidina Bilal Alhabashi radiyallahu anhu. Annoban nan ta munana ta yadda sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallama sai da suka zamto ba sa iya yin sallah a tsaye, a zaune suke yin sallah. Wata rana Manzo sallallahu alaihi wasallama ya shigo cikin masallacinsa, sai ya ga sahabbai suna yin sallah a zaune. Yake ce musu, "Ya ku jama'an Musulunci, ku sani cewa sallah a zaune daidai yake, ko kuma in ce sallah a zaune rabin ladan wanda ya sallah a tsaye ake bashi. Wanda duk ya sallah a zaune yana samun rabin ladan wanda ya sallah a tsaye ne." Hakanan dai Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da shajja'a su, ya ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa akan juriya da dauriya a cikin wannan ibtila'i wadda Allah subhanahu wata'ala ya kawo sa bayan isansu garin Madinatul Munawwara. Bayan nan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, yake cewa, "Ya Allah, ka sanya mana son Madina kamar yadda muka so garin Makka. Ya Allah, ka ɗauke wannan cuta a garin Madina, ka hurga shi can garin Juhfa." Juhfa gari ne wadda yake mil 82 da garin Makka. Ya ci gaba da addu'a yake cewa, "Ya Allah, ka albarkaci sa'i, ma'ana tiya na hatsi na garin Madina, Ya Allah, kai albarka a cikin mudu na hatsi na garin Madina. Yani kasancewa Madinawa mutane ne manoma, mutanen kuma Makka su mutane ne 'yan kasuwa. So haka nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya addu'a a garin Madina, ya addu'a albarka ga garin Madina, ya addu'an kuma Allah ya kauda wannan cuta, ya yaye ta, ya ɗauke ta a garin Madina. Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'an manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauke wannan annoba ta zazzaɓi na malaria a garin Madina, ya warkar da al'umma, kuma garin Madina ta ci gaba da zama cikin salama da ni'ima da aminci. Daular musulunci ta kafu, ta zama garin Madina kuma ya zama sansani, cibiya na yaɗa addinin musulunci a sassanin ko'ina na kafatanin duniya. So haka nan ba mu sake samun ɗuriyan annoba a daular musulunci ba har sai da ya zamto a shekara ta 7 da wafatin manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zo daidai da 18 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, shekaru 18 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda ya dace da halifancin Sayyidina Umar bin Khattab. A wannan shekara ma an sami barkewan annoba wadda aka kira ta da suna Ta'unul Amwas. Ta'unul Amwas annoba ce wadda ta barke a cikin wani gari mai suna Amwas. Gari ne wadda yake kusa, ko alƙarya ce wadda take kusa da Baitul Maqdis a ƙasar Sham, Palestine a yau. A wannan lokaci Sayyidina Umar bin Khattab, khalifatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya tura rundunar musulunci zuwa ƙasar Sham domin su kwato Baitul Maqdis, masallacin Qudus, daga hannun Crusaders Salibiyun a Yahudawa. Allah subhanahu wataala ya baiwa musulmai nasaran ƙwace wannan masallaci, suka buɗe garin Qudus a hannun Yahudawa bisa jagorancin Amirul Jaishin Musulmina Sayyidina Abu Ubaidata bin Jarrah. A ƙarƙashin jagorancinsa aka buɗe wannan gari. To bayan an buɗe garin Amwas a Baitul Maqdis, ba daɗewa sai annoban Amwas ya ɓarke. Annoba ce wadda take mai hatsari, mafi muni a cikin tarihin annoba na duniya, wanda bayan ɓarkewan wannan annoban cikin kwana 3 kacal aka rasa rayukan musulmai da manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama. Cikin su akwai manyan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam kimanin 25,000. Sayyidina Abu Ubaidah bin Jarrah ya rubuta wasiƙa zuwa ga Sayyidina Umar bin Khattab, khalifata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yana mai bashi labarin wannan annoba da halin da suka kasance da yadda take cin al'umma ɗaruruwa a yini. Sayyidina Umar bin Khattab ya rubuta masa wasiƙa ansa na gaugawa cewa idan har ka kasance da kai da rundunanka kuna bakin ruwa ne kwari, to ka ɗauke al'umma zuwa ga tudu. Insha Allah muna roƙon Allah ya ɗauke wannan cuta a gare ku baki ɗaya, ya kare al'ummar musulunci da duniya baki ɗaya. Kafin Sayyidina Aba Ubaidah bin Jarrah ya zartar da umarni na Sayyidina Umar bin Khattab, ya koma gida ya cimma matansa, ita ma ta kamu da wannan annoba ta Amwas, ta rasu a cikin wannan annoba. Shi ma ya kamu da wannan annoba, ya rasu a cikin wannan annoba. Kafin ya rasu, ya halifantar da Sayyidina Mu'az bin Jabal, babban sahabin manzo sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Mu'az bin Jabal shi ma kafin ya zartar da shawaran Sayyidina Umar bin Khattab, shi ma Allah ya masa rasuwa a cikin wannan annoba. Bayan nan shi ma kafin ya wafati ya halifantar da Sayyidina Amr bin al-As. Sayyidina Amr bin al-As shine Allah ya bashi nasarar ɗaukar rundunar musulunci ya kai su saman tudu daga bakin kwari na ruwa, ya kai su saman tudu. A saman tudun ma ya ɗaura su a saman duwatsu, a saman duwatsun ma ya ce su rarrabu. To da haka ne Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen wannan annoba ta Amwas a nan garin Palestine. Haka nan a tarihi muna da Ta'unul Fatayat da aka yi. Ta'unul Fatayat annoba ta 'yan mata. Dalilin da yasa aka kira ta da Ta'unul Fatayat saboda 'yan mata, ƙananan yara mata budurwai ta fara kamawa, suka dinga halaka a cikinsa. Wannan Ta'unul Fatayat kuma ya faru ne a shekara ta 87 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Sham har zuwa garin Basra, Iraki, wanda an sami rasuwan rayukan al'ummar musulmai dubun dubata, wadda ake kiyasta su da kimanin 30,000 zuwa 60,000 wanda suka rasa rayukansu. A ciki akwai manya-manyan ashrafil qaum, Manya-manyan sarakuna da manya-manyan jagorori a cikin addini da da'awa ta addinin Musulunci. So kamar da yadda muka sani, malamai suna cewa at-tarikh yu'id nafsu, ma'ana tarihi a koda yaushe yana maimaita kansa ne. Yani annoba ba wata sabuwar aba bace a doron ƙasa, an yi ta zamuna, tsawon zamuna da dama da suka gabata, tun daga ancient period har zuwa middle age har zuwa modern history. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya wanzar da zaman lafiya, ya kawo mana salama, ya ɗauke mana wannan tamu annoban da muka yi mushahadanta a cikin wannan zamani, wato annobar corona. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alfarman wannan wata mai daraja, watan azumin Ramadan, bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.